Wai ta ya za a gina jimla ta Turanci? A bidiyo na biyu na yi bayani, na kawo misalai na jimloli kamar haka. Na ce "I eat food", kullum ina cin abinci. "I drink water", kullum ina shan ruwa. "I buy food stuff", kullum ina sayan kayan abinci. Sannan na ce "I sell food stuff" ko sannan na kwatanta kaina, na ce mu ɗauka ni kafinta ne, ina yin kujeru, sai in ce "I make chairs", ina yin kujeru. Sannan na ce idan ina karya su, sai in ce "I break chairs", ina karya kujeru. Sannan idan ina gyara su, sai in ce "I repair chairs", ina gyara kujeru. To, ga masana nahawu na Turanci, waɗannan jimlolin su ake kira present simple tense, kuma they are in the form of statement form, wato jimloli ne da ake amfani da su don a nuna cewa aikin da ake magana a kai kullum yake faruwa, kuma statement ne, jimla ce bayanau, jimla ce mai cewa abu kaza yana faruwa. To, yanzu ƙarin bayani akan yadda za a gina jimla ta Turanci shine, tunda waɗannan jimlolin statement ne, wato jimloli ne masu bayani, bari mu juya su su koma jimloli tambayau, wato jimloli masu yin tambaya. Kun gane me nake nufi? Can wurin da na ce ina cin abinci, to ya za a yi a ce shin ina cin abinci da Turanci? Wurin da na ce ina shan ruwa, to ya za a yi mu juya shi ya koma shin ina shan ruwa? To, wannan shine darasinmu na yanzu a wannan bidiyo din. Wanda bai kalli na farko da na biyu ba, ya je ya kalla domin ya ƙara fahimta. To, wato Turanci, jama'a, wallahi ba dan na iya ba, yare ne mai sauƙi. Yanzu wurin da aka ce "I eat food", kullum ina cin abinci, to idan fa za a juya jimlan nan daga jimla mai bayani zuwa jimla mai tambaya, kawai kalma ɗaya za a ƙara, do, do, do. Kawai ita za a saka a farko. Can ƙarshen jimlar kuma, wurin da aka saka full stop, wato period, aya, shikenan sai a canza, sai ya koma question mark, alamar tambaya. Shikenan jimlar ta canza daga statement zuwa interrogative, wato zuwa question sentence, jimla mai tambaya. Don haka jimlar da aka ce "I eat food", kullum ina cin abinci, kawai sai a saka do a farko, sai a ce "Do I eat food?" An gane? Shikenan ta zama shin ina cin abinci kullum? Wurin da na ce "I drink water", kullum ina shan ruwa, ita ma sai a saka mata do a farko, sai a ce "Do I drink water?" Ya zama shin kullum ina shan ruwa? Sannan wurin da na ce "I buy food stuff", kullum ina sayan kayan abinci, sai a ƙara do a farko, sai a ce "Do I buy food stuff?" Shin kullum ina sayan kayan abinci? Wurin da na ce "I sell food stuff", ina sayar da kayan abinci, kawai sai a ƙara do a farko, sai a ce "Do I sell food stuff?" Shin ina sayar da kayan abinci? Sannan wurin da na ce ni kafinta ne, ina yin kujeru, na ce "I make chairs", ina yin kujeru, ita ma sai a ƙara mata do a farko, sai in ce "Do I make chairs?" Shin ina yin kujeru? Sannan wurin da na ce ina karya gadaje, na ce "I break beds", ina karya gadaje, gado, sai in ce, sai a ƙara mata do, sai in ce "Do I break beds?" Shin ina karya gadaje? An gane? Sannan wurin da na ce ina gyara gado, "I repair bed", ina gyara gado, kawai sai in ƙara do a farko, sai in ce "Do I repair bed?" Shin ina gyara gado? Kun ga jimlolin masu sauƙi, jama'a. Don haka ta haka ake gina jimla ta Turanci. Wannan shine mataki na uku. An gane? A bidiyo na gaba in Allah da zan kawo wani step ko mataki na gaba domin a ƙara ganiya. Don't forget, this effort is brought to you by your favorite channel, Phenomenal Success Academy, the place where you used to come so as to get guided. God bless your English studies. Love you. Bye for now. See you next time.